A maganganunmu muna cewa a mazhabinmu ko a wurin mafiya yawa a cikin malamai. Saboda me? Saboda akwai wata mazhaba, akwai mazhaba ɗaya, mazhabar Abu Hanifa, wanda su suna bambantawa tsakanin abin da ake kira farilla da abin da ake kira wajibi. Ban gane ko an fahimce ni ba. Eh? Ba gane ba? Mazhabar Abu Hanifa, Hanafiya kenan, su a fahimtar su akwai bambanci tsakanin abin da yake farilla ne, lafazin farilla da lafazin wajibi, suna su yana da bambanci wajen ma'ana. Eh? Amma a mu Malikiya fa, akwai bambanci? Ba mu da bambanci. Har ma na ce mu lafuza guda biyar in mun faɗa duk ma'anansu ɗaya ne. Idan muka ce abu farilla ne, ko muka ce abu wajibi ne, ko muka ce abu hatman ne, ko muka ce abu lazimi ne, ko muka ce abu maktubi ne, to wa'annan muna nufin shari'a ta tabbatar da a yi su a matsayin dole, ta yadda in an yi su za a samu lada, duk wanda ko bai yi su ba ya cancanci azaba ko ya cancanci hukunci. Ai mun gane wannan. Amma sai muka ce a mazhabar Hanafiya suna da bambanci tsakanin abin da ake kira farilla da kuma abin da ake kira wajibi. Eh? To su a wurinsu meye farilla kuma meye wajibi? A Hanafiya in an ce farilla ana nufin ma sabata bidalilin qat'iyyus subuti wad dilalati. Ma sabata bidalilin qat'iyyus subuti wad dilala. In an ce kuma wajibi shine ma sabata bidalilin zanniyyus subuti wad dilala. Kaman karatun yau usulul fiqh ne kawai ake kan yi. Saboda ba zai yi ka san fiqh ba sai ka san usulul fiqh. In baka san usulul fiqh ba, zaka dinga yin dirkaniya a lokacin da kake karanta fiqh ko kake karantar da fiqh. Allah dai ya datar da mu. Usulul fiqh shine basis, principles da fundamentals na fiqh kenan. Science din kenan. Eh? Allah ya datar da mu. Sai ya ce dukkan irin abinda ya tabbata da dalili qat'iyyus subut wa qat'iyyud dilala, to sunan abin farilla. Duk ko abin da ya tabbata da dalili zanniyyus subuti wa dilala, ai bi ma'ana wa zanniyyud dilala, to ya zama wannan abin wajibi ne. To yanzu saura mu gane menene ma'anar, mecece ma'anar dalilun qat'iyyus subut da kuma zanniyyus subut. To su dalilai wanda ake kafa hujja da shi a addininmu na musulunci, in za ka yi ta madaranta ba yadda za ka ɗaga ƙafa sai akwai dalili, inda da ka ajiye ma sai akwai dalili. Duk abu in dai ibada ne ko motsi ne, in dai ka kira shi addini baka kira shi al'ada ba, to dole sai da dalili kafin ka yi shi. To dalilan malamai suna kasa su gida biyu manyan kaso, ko su raba su gida huɗu. Malaman usul fiqh suka ce dalili na farko, akwai dalilin da qat'iyyus dilala ne, qat'iyyus subuti ne wa dilala. Wato dalilin da yake ƙur'ani ne ya kawo shi ƙarara, ko kuma ingantacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutawatiri. To me mutawatiri? Shine ma rawahu adadun jamun yajib ihalatu ijtima'uhum alal kadhib. Shine abinda rawahu adadun ruwat, marwaita Suka ruwaito mana adadin marwaita masu yawa daga 70 zuwa sama misali, wanda adadin ba zai ƙwaƙwalwa ko hankali ba zai yadda duk wa'annan za su iya taruwa su haɗa baki su yi ƙarya wa annabi ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To da duk wani dalili da ya zamana ko dai ayan ƙur'ani ne ƙarara ko kuma hadisi ne mutawatiri, to wannan shi ake kira qat'iyyul thubuti, wanda tabbatuwansa qat'an ne, babu ko ɗigo ɗis na kokonto a jiki. Ko jama'a muna da kokonto a game da ƙur'ani? Muna da kokonto game da hadisi mutawatiri? Ba musulmi ne ba fa wanda fa yayi kokonton ƙur'ani, ko musulmi ne? To haka nan duk hadisin da ya inganta ya tabbata da isnadi sahihi mutawatiri, to a herɗinsa da wani kokonto a kai. Jama'a muna ganewa? To wannan shi ake kira qat'iyyus subut. To akwai kuma abin da zai kira qat'iyyud dilala, shine abin da nassin da ma'anansa ƙwara ɗaya ce tak, ba ta ɗaukan wata ma'ana sai wannan. Eh? To shi ake kira qat'iyyud dilala. To yanzu mun ji kaso na farko ko? Kaso na farko shine qat'iyyus thubuti wad dilala. Mun gane ma'anan qat'iyyus thubut shine abin da Qur'ani ya zo da shi, ingantaccen hadisi mutawatiri ya kawo. Eh? Ma'anarsa kuma ta zamo ma'ana ne ƙarara, ba zai yi ka ce ai zai iya ɗaukan wannan ma'anan ko ya ɗauki wancan ma'anan ba. Wannan shine mataki na farko kenan. To wannan matakin duk abin da ya tabbata daga wannan, to la majala lil ijtihadi fihi. La majala lil ijtihadi fihi. Ba dama a yi ijtihadi a cikin irin wannan. Ba a yin ijtihadi. Me ma'anan ba a yin ijtihadi? Wani malami ba zai zo ya faɗi wani fahimtansa na daban ko ya ƙirƙiro ijtihadinsa, ya yi ƙoƙari ya fitar da wata hukunci ko wata, a duk wannan babu. Jama'a mun gane wannan? Kafin mu je na biyu, bari yi tambaya. Ya jama'a, mun ce adilla ya kasu kashi nawa? Kashi nawa? Kashi biyu na ce a babban kaso, ko a ce kashi huɗu ko? A cikin hudun nan na faɗi guda nawa ne? Guda ɗaya na faɗa. Ko? A cikin hudun na faɗi guda nawa? Guda ɗaya. Wanne ne na faɗa? Mubarak, wanne ne na faɗa? Ban ji ba. Yawwa, na faɗi qat'iyyus subuti wad dilala. Wato hadisi nassin da ko abin da ya tabbata da dalili qat'iyyus subuti wad dilala. To ga tambaya ta uku. Meye ma'anan qat'iyyus subuti wad dilala? Kai da ka ansa. Eh. Shine abin da ya tabbata kai tsaye daga Alƙur'ani, an buɗe Alƙur'ani ne aka karanta, ko kuma ingantacciyar sunna kawai? Ingantacciyar sunna mutawatiri, ko? To sai ga waye zai bani misali. Misali a ce karanta Alƙur'ani a sallah. Eh? Ba Allah ta'ala ce faqra'u ma tayassara minhu. Kaga nassin Alƙur'ani, ga hadisai mutawatirai cewa annabi yayi sallah kuma an ji ya karanta Qur'ani. Haka ne? To wannan ba wani wanda zai kawo mana cewa a'a ai nan ana nufin kaza ne, ai kaza, ba wannan. Ko mu gane ba? To wannan sai a ce karatun a sallah farilla ne. Jama'a mun gane? Good. To sai mu je na biyu. Na biyu shine Abin da ya tabbata da dalili zanniyu thubuti waddilala, zanniyu thubuti waddilalati. To me ma'anan dalili zanniyu subuti waddilala? Shine abin da ka faɗa mana hukuncinsa, ka dogara da hadisi ingantacce, amma wannan hadisin khabaru ahadin ne. Wato ma'ana hadisi ne wanda wani sahabi ne ɗaya ko biyu ko uku suka ruwaito. Kaman hadisin Umar ɗan Khattabi da yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama istala alaina rajulun shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi sha'ri la yura. Ai mun san wannan hadisi. Kaga ai duk inda ka gani zaka ji an ce maka Umar ɗan Khattabi ne ruwaito. To irin wannan shi ake kira a wurin malaman usul fiqh khabaru ahad. To khabaru ahad suna cewa zanniyu subutin. Mun gane wannan? To me kuma zanniyu dilala? Sai zama da irin wannan maganar ko ya zama zai iya ɗaukan ma'ana biyu. In ka fassara mana zai ce eh to zai iya ɗaukan wannan fassaran kuma zai iya ɗaukan wannan fassaran. An gane? To duk abin da ya tabbata da hadisi ko da nassi zanniyu subuti kuma zanniyu dilala, amma hadisin ingantacce ne, to Hanafiya sai su ce wannan abun wajibi ne. Kuna ganewa? Sai na uku, akwai abin da ake kira qat'iyyus subuti, qat'iyyus subuti zanniyud dilala. Ma'anan qat'iyyus subuti zanniyud dilala shine ka ja aya, kaga qat'an ne, mun yadda da wannan, ko ka faɗa hadisi sahihi mutawatiri, kaga wannan qat'iyya kenan ko? To amma ma'anar ayan da ka fassara zai iya ɗaukan kaza, zai iya ɗaukan kaza. An gane? Ya zama qat'iyyus subuti zanniyud dilala. Na faɗi nawa? Eh? Na faɗi uku. To sai na ƙarshe. Na ƙarshe shine irin abin da zai zamo zanniyu subuti qat'iyyud dilala. Zanniyu subuti qat'iyyud dilala. Ma'ana ka ja nassi, kaga ba Qur'ani kenan a cikin wannan, saboda Qur'ani ai babu zato a ciki. Ka ja mana hadisi, amma hadisin wasu fiyu ne daga cikin sahabbai suka aka ji daga bakinsu. Yawanci yana zuwa kama a ce hadisan da suke magana akan wani aikin annabi da ya yi ko a cikin gida, yana ɗakin matansa sai ya yi wani abu, sai matan ta zo ta ce ko annabi ya ce kaza ko ya aikata abu kaza. Ai kaga wanda za su ba da shaida a kai ‘yan kaɗan ne. Ko kun gane irin wannan? Da dai makamantan irin wannan da yawa. Ba lallai ne wannan ya zama shi ne zanniyu subut ba, amma dai in an ce maka zanniyu subut mun dai gane abin da muke ne. Ko? To sai zama kuma qat'iyyud dilala, ma'anan abun ƙwaya ɗaya ne, kowa in ka faɗi ma'anan shine kaɗai baya ɗaukan ma'ana biyu, ya zama qat'iyyud dilala. Jama'a muna ganewa? To wannan shine dogon wannan wahalarwan su waye suka mana shi? Su ne Hanafiya. Sai su ce in an ce abu wajibi to ana nufin abin da ya tabbata da dalili zanniyu subut zanniyu dilala. In an ce farilla, abin da ya tabbata da nassi qat'iyyu subut qat'iyyu dilala. Allah ta'ala ya datar da mu. Yau an shiga makarantar na'am. Sai ya ce wal muradu bi furudil wudu'i huna arkanul wudu. Amma duk wannan zagaye da malam yayi da bayanai da yayi, ya ce a nan gurin mu mun ce farillan alwala muna nufin rukunan alwala. Ko? Rukunan alwala, abin da yake rukuni ne a alwala, in baka yi shi ba baka zo da rukunin alwala ba. Jama'a mun gane? Wa bi hadha na'rifu anna al ulama rahimahumullah Qad tanawwa'at tanawwa qad yunawwi'una al-ibarat wa yaj'aluna al-furud arkanan wal arkana furudan. Daga nan za mu gane cewa malamai wani lokaci suna tanwi'i, suna ɗan caccanje ibara, wata rana su kira rukuni a matsayin farilla, wata rana su kira farilla a matsayin rukuni. Sai ya ce lil wudu'i sifatani. Mu gane cewa alwala dai yana da sifa guda biyu, sifatun wajiba wa sifatun mustahabba. Akwai wani sifa na alwala wajibi ne, akwai kuma wani mustahabi ne. Ma'ana akwai abin da yin shi alwala wajibi ne, akwai kuma abin da yin shi alwala ana so ne dai a yi. Sai ya ce to farillan alwala zai fara da shi. Na ɗaya sai ya ce wanke fuska, shine ghaslul jami'il wajhi, wanke dukkan fuska. To menene fuska? Waye zai gaya mun fuska? Daga ina ya fara, daga ina ne ƙarshen shi? Na yi bayani. Matsaran gashi zuwa ina? Daga nan zuwa kunne. Sai haka shine fuska. To jama'a kun ji definition ɗin shi. Akwai wani wanda yake da wata ta daban? Na? Malamai sukan ce alwala ai fuska yana da tsayi da kuma faɗi. Tsawonsa ya fara daga matsaran gashin kai har ya zuwa akhiruz zaqan, ƙarshen haɓa ko? Faɗinsa kuma ya fara daga ina? Bai ma bainal uznaini, abin da ke tsakanin kunne guda biyu, daga nan ko zuwa nan. Kenan kaga a nan kunne ya shiga cikin fuska, hanci ya shiga cikin fuska, baki ya shiga cikin fuska. Jama'a muna ganewa? Wannan ya sa an samu saɓani tsakanin Malikiya mazhabinmu da kuma Hambaliya, mazhabin Ibn Usaimin wanda muke karanta littafinsa. Mu a mazhabinmu kurkuren baki da sheƙa ruwa da fyacewa me matsayinsu? Kurkuren baki da sheƙa ruwa da facewa menene su? Sunnoni ne. Haka ne ko? Amma Hambaliya suka ce ba haka ba ne. Suka ce wannan kurkuren bakin da wannan sheƙa ruwan suna ina ne? Suna fuska ne. To tunda suna fuska ne, wanke su wajibi ne, yin wannan abun wajibi ne. Ko mu gane ba? Me dalilinsu? Suka ce saboda Allah ya ce iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Idan kun tashi yin sallah kuka zo alwala, ku tabbatar da kun wanke fuska. Suka ce fuskar nan kuma ya fara ne daga matsiran gashin kai har zuwa ƙarshen haɓa. Sannan wannan tsayinsa kenan, faɗinsa kuma daga nan kunnen zuwa nan kunnen. Naka duk abin da ya shafi nan a wanke shi dole ne. Jama'a muna gane? Abu na biyu, yaya za a yi da gemu? Sai aka ce gemu in ƙaramin gemu ne dole a wanke dole. Idan gemun da ya sauka fa, Hanafiya ya ce duk za a haɗa su, shi ma daga fuskan yake, sai a wanke nan ɗin ma a kama a yi haka a yi haka. Jama'a muna gane? Yawwa, Allah ta'ala ya dacar da mu. Na'am. Sanko? A sanko ai bai shiga ba, sanko ai kai ne. Okay, na gane. Kana nufin idan misali, daga nan kenan ko? Kaga practical example kenan. To yanzu za a ce fuskansa, fuska a wajensa shine ya fara daga nan? A'a, sai a koma asalin al'aslu shine ana ganin fuska, ana ganin gashi daga nan ne. An gane? Yaho ba ruwanmu da sankonka, sa hulanka kawai. Yawwa. Allah ta'ala ya datar da mu.